ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم. أنت
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu bibiyan mu da ganin mu ta cikin wannan shiri na auratayya, inda muke ɗaukan matsaloli da suka shafi zamantakewa aure da nufin inganta auren da kuma samar da mafita daga matsaloli masu tarin yawa. Yau za mu tattauna akan abubuwan da suke kawo mutuwar soyayya tsakanin ma'aurata. Soyayya ginshiƙi ne ko ginshiƙi ce a cikin zamantakewar rayuwa gaba ɗaya. Domin Allah Ta'ala yana son mu, muna son sa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muna son sa, yana son al'ummarsa, yana son mu. To haka nan babu alheri ga wanda baya so ba a son sa. Allah Ta'ala yuhibbu tawwabina, yuhibbul mutatahhirina, yuhibbul muhsinina, yuhibbul muqsitina, yuhibbul mutawakkilina, yuhibbul ladzina yuqatiluna fi sabili saffan. Sannan soyayya ne ya ce waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. To me yake faruwa? Wataran za a yi aure da soyayya, amma kuma sai ta juye ta koma ƙiyayya. Wataran za a yi aure da ƙiyayya, sai ta juye ta koma soyayya. Wataran soyayya ce take mutuwa ko take suma ko take gushewa ko take ɓacewa ko take dasashewa ko kuma take yin salam. To soyayya ba wani abu ne zaunanne guda ɗaya ba. Kamar yadda imani ya zidu wa yanƙusu, haka nan ita ma soyayya ta zidu wa tanƙusu. Wato tana ƙaruwa, tana raguwa. Akwai asbab da suke ƙara soyayya, wasu dalilai da suke ƙara soyayya. Akwai asbab da suke raunata ko suke gusar ko suke matar da soyayya. Soyayya kamar mutum ne, yana yarinta, yana samartaka, yana tsufa. Haka akwai yarinyar soyayya, akwai kuma wato samariyar soyayya, akwai kuma tsohuwar soyayya. To haka nan kuma akwai lafiyayyar soyayya, akwai kuma soyayya mara lafiya, akwai ƙarfafaffiyar soyayya, akwai kuma rarraunar soyayya. Sannan akwai kyakkyawar soyayya, akwai kuma mummunar soyayya. Sannan kuma akwai soyayya mai yawa, akwai soyayya kaɗan. Baƙar soyayya da farar soyayya, gajeriyar soyayya da doguwar soyayya, soyayya mai dogon zango da soyayya mai gajeren zango. Duka waɗannan ana haɗuwa da su a cikin rayuwa da zamantakewa ta ma'aurata. Wani abin kaga an fara shi da ƙiyayya, an ƙare da ƙiyayya. Wani auren a fara shi da soyayya, a ci gaba da soyayya har a ƙare shi da soyayya. Wani kuma soyayya ta fara a farko ta ƙare a ƙarshe. Wataran kuma ƙiyayya ta fara a farko, sai ta soyayya ta maye gurbi a ƙarshe. To me ke kawo wannan? Masu nazari akan zamantakewa da halayyar ɗan adam da bibiyar abin da ke zuwa ya komo sun ba da nasu alamomi da ko da an yi aure da soyayya da ƙauna, idan ba a kula da su, to soyayya tana iya mutuwa. Waɗannan alamomi guda 10 ne. Tawaqqufu lughatal hiwar bainahuma. Suna ga abu na farko da ke kashe ƙauna, yake kashe soyayya, shine rashin ba da damar tattaunawa. Mace tana da damuwa da yawa a tare da ita, miji bai ba ta dama ta furta ko ta gabatar ba. Miji yana da damuwa da yawa akan matarsa, amma babu time, ba lokaci, ba dama a samu lokaci a zauna, me kake gani, me kike gani, me ya dace, me bai dace ba, me na yi, me kai min. So in ba a samun wannan, yana cikin abin da in an daɗe sai soyayya wato ta mutu saboda rashin tattaunawan nan. Kaga miji ya zama kamar bebe, mata zama kamar bebiya. Kowa sai dai ta ciki na ciki. Ana zaune tsakanin miji da mata, amma kowa ya ƙunsa wasu bama-bamai da yana nan a ransa suna damunsa. To wannan yana cikin wato abin da ke kashe soyayya. Akwai giyabul insijam, wato hali ya bambanta da yawa.
Ya zama ka kasa samun wani abu da halinka zai zo irin nata ko halinta ya zo irin naka. Ma'ana an samu cin karo da taho mu gama, kamar mai haƙuri da mai faɗa, kamar mai gaskiya da maƙaryaci, kamar mai son murmushi da mai ɓata rai. To rashin wato samun wani abu da zai zama mahaɗa, duk komai an yi bambanta, komai yana cin karo, wannan ma yana cin abin da ke kashe soyayya. Giyabu tawasul. A tawasul, miji ba ko da yaushe yake zaune a gida ba, don haka dole a samar da yadda za a dinga saduwa da sauri, text ne, messages ne, ta WhatsApp ne, ta ina ne, ya zama dai aƙalla akwai wani duk bayan awanni ko duk bayan lokaci ɗaya ya dinga jin motsin ɗaya. Yawan motsin nan yana zaunar da mutum a cikin zuciyar juna, sai kaga duk da bai ji motsin ba yana jin ina wane ya shiga ne ko ina wane yake. Sai a zuhudu fil alaqatil hamima, guje ma kwanciyar aure. Idan miji yana gujewa matarsa wajen mu'amala aure, ko mace tana gujewa mijinta wajen mu'amala aure, to zai ji cewa yana gudunta ko tana gudunsa. Tajannubu zuhuri ma'an fil munasabat, sai kuma gudun ɗaya ya dinga tafiya tare da ɗaya. Wato in zai yi tafiya baya son ya tafi da ita, in za ta tafi ta tafi da shi. Ba sa son dai a gansu tare. Baya so a gan shi da matarsa, matarsa a ganta da mijinta. Duk sanda tafi ta ce ka taho, sai tafi ce sai kin taho. Baya son su jera, baya son su bayyana a wani taro ko a wani guri ko a gansu, ko da a jirgi ne, sai ga ya sama mata kujerar baya yana kujerar gaba. Ko a mota ne ko a tafiya ne, baya son ya ga kafarsa tana daidai da kafarta. To wannan yana cikin abin da sai ɗaya dinga ganin to me ke jawo wane yake guduna, ko kuma wani abu ne na daban. To yana cikin sannan zawjaini fi ghurfatin munfasila, rashin kwanciya a ɗaki ɗaya. Wani zaka ga matarsa yana guje mata wajen mu'amala a guri ɗaya. Saboda haka an fi so ya zama miji da mata suna da gado ɗaya, suna da ɗaki ɗaya, sai ya zama in ba tafiya ya ko tafiya ta yi ba suna tare, da ɗaya ya yi motsi ɗayan yana ji. Shi yasa wani yana can ɗaki ma matarsa tana wani ɗaki ma ya mutu bata sani ba. Saboda ba ko da ana ɗaki daban-daban, ya kamata duk bayan awanni a dinga jin cewa ɗayan yana nan lafiya. To wannan raba ɗaki namiji da mata kowa yana gurinsa daban, shi ma yana cikin abin da ke kawo wato mutuwar soyayya. Sai mautul ghaira, ya zama kishi ya mutu a tsakani. Idan kishi ya mutu yana kashe soyayya. Mace ba ta kishin mijinta, miji ba kishin matarsa, kuma kishi matsakaici, ba kishi mai tsanani ba, ba kuma kishi mara daɗi ba. To wannan shi ma yana cikin wato abin nan. Sai giyabu sa'ada, rashin wato daɗin rayuwa, kowa baya jin daɗi. Ma'ana canjin rayuwa, canjin shekaru ko canjin wurin aiki, ko da ana da arziki a dawo cikin talauci, ko ana cikin talauci a yi arziki, sai ka ga wani dama bayi da shi an fi zaman lafiya. Da miji ya yi kuɗi sai fara wulaƙanta matarsa, ko da mace mijinta ya tsiyace sai ta fara wulaƙanta shi. In ya aure ta da arziki ya tsiyace, ko ya aure ta yana talaka ya arziki, sai ka ga yana ƙwanƙwanbare mata, yana ga da fa tun farko ma ya arziki fa da ba zai auri wannan ba. Ko ita kuma ta aure shi da arziki ya tsiyace, ko kuma yana cikin rayuwa ana fantamawa, Allah ya jarabce shi da rashi, ko kuma ita Allah ya jarabce ta da rashin lafiya, musamman rashin lafiyar da ba mai saurin warkewa ba. To sai kaga cewa kowanne yana ƙoƙarin gudun kowanne. Sannan kuma tajannubul hadis anil khitat al mustaqbaliyya, wato rashin zaunawa a tsara yadda rayuwa ta kasance a gaba. Rayuwa bayan ritaya, rayuwa bayan tsufa, rayuwa bayan gama karatu, rayuwa bayan haihuwa, rayuwa kaza kaza. Wato miji baya ba matarsa lokaci suna yin hira, suna tattaunawa, suna magana, suna tafi da al'amuransu bai ɗaya ko baki ɗaya ko lokaci ɗaya. Wannan yakan sa ita tana tunaninta daban, ko akan yara, ko akan gida, ko akan makomarta, ko akan tsufanta, ko karatunta, ko aikinta, ko kasuwancinta, ko neman kuɗinta. Daban take harkokinta da ƙawayenta, daban kake harkokinka da abokanka. Ba ka shawartar ta akan komai, ba ta shawartar akan komai, ba ta san me ka shirya. Shi yasa wani abin da an zo sai a yi karo.
Kai kana tunanin yaro ya tafi gabas, ita tana tunanin ya tafi yamma. Kai kana karatu tana tunanin yayi, ita tana tunanin ya bari. Kai kana tunanin wane ya aure ƴarka, ko tana tunanin wane ya aure ta. Ba ku tsaya kun shirya abin tare ba. Ko kuma ɗanka kana ganin a kaza ya kamata ya aure, tana ganin kaza. Sai an zo ku raba kan yaron, ya bi babansa ya samu matsala da babarsa, ya bi babarsa ya samu matsala da babansa. To duk waɗannan abubuwa suna cikin abu. Sannan na 10 shine rashin ƙauna da rashin soyayya. Shi ma yana cin abin da yake kashe wato soyayya. Duk irin sanda mace take maka, in ba ta maka biyayya, to za ka ga soyayya tana da rauni. Domin sun ce law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Sannan kuma rowa, rowa da kake ganin ta ɗin nan tana kashe kyauta, tana kashe soyayya. Domin tahadu tahabu, ku dinga yin kyauta wa juna sai soyayya ta ƙaru. Ka dinga wa matarka kyauta, tana maka kyauta. Kyaututtukan nan na bazata komai ƙanƙantanta, tana cikin abin da yake kiyaye soyayya, yake haɓaka ta, yake yawaita ta, yake burinƙasa ta. Kuma mun kamanta soyayya da kamar fulawa ce da aka shuka ta. Tana buƙatar a dinga bata taki, a dinga bata ruwa, kuma ta dinga samun oxygen, ta dinga samun hasken rana, ta dinga samun ventilation. In ba haka ba sai ga ta yankwane ko ta bushe ko ta mutu. To haka ne ita ma soyayya, in ba a bata takin soyayya, magana mai daɗi, a ba da uzuri, kalmomi masu daɗi, alkalmatu tayyiba sadaqa, ba da uzuri, nuna jin tausayi, sakin fuska da murmushi da fara'a, kyauta, nuna damuwa da halin da mutum yake ciki na samu ko rashi. In abin farin ciki ne ku yi tare, in abin baƙin ciki ne ku yi tare. Rashin nuna hassada ko ƙyashi akan abin da ɗaya ya samu ko ɗaya yake da shi. To duk waɗannan suna cikin abubuwa da suke haɓaka ƙauna, suke haɓaka soyayya, kuma suke zaunar da ita a cikin zukata. Sai kaga har an yi shekaru ko an tsufa, amma kuma kowa yana jin ɗayan da daraja, yana jin ɗayan da girma, yana jin ɗayan da ƙima. To wannan shine a taƙaice dalilai da waɗannan masana ƙwararru a nasu nazarin da nasu binciken suka faɗa cewa yana kashe soyayya. Shin akwai wani abu da ku a zatonku wanda yake taimakawa soyayya ta yi rauni ko ta mutu ko ta kau, wanda a cikin abubuwan da muka kawo guda 10 ba mu kawo shi ba, ko kuma akwai wani ƙari, ko kuma akwai abin da ya kamata a cire ko abin da ya kamata a ƙara? A cikin ta'aliƙin da za ku yi da abubuwan tambayoyin da za ku turo su za su taimaka mana mu gane cewa lallai nazarin da waɗannan masana suka yi wanda muka gabatar muku ya yi daidai da irin abin da naku nazarin da binciken ya nuna, ko a ƙara ko a rage, ko kuma a tabbatar cewa lallai waɗannan dalilan da aka faɗa dukansu suna cikin abin da suke raunata ko suke kashe ko suke kawar da ƙauna tsakanin ma'aurata. To Allah ya dawwamar da soyayya da ƙauna da mutunta juna da rahama da tausayi tsakanin ma'aurata. Wassalamu alaikum.
وليد قد نما وسما. أنت الهنا، أنت المنى، أنت الدنا، وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. أنت الهنا، أنت المنى، أنت الدنا، وأنا على ثراك وليد قد نما وسما.
وأنا
على ثراك وليد قد نما وسما.
وأنا
على ثراك وليد قد نما وسما.